Auta MG Boy ya ba da sanarwar yadda za ka sa waƙoƙinsa a caller tone. Jaruma Nafisa Abdullahi ce jarumar da ta fi kowa ɗaukaka a masana'antar Kannywood. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo tashar AA Boka TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shahararren mawaƙin Hausan nan wanda aka fi sani da Auta MG Boy ya wallafa a shafinsa na Instagram cewa domin sanya waƙoƙin Auta MG Boy waɗanda suka fi ɗaukaka, musamman Baba a yi mana aure, Labarin Zuciya, Kamar da Wasa. Ire-iren waɗannan waƙoƙi dai ya ba da kwat-kwat wanda ya dace ka sa domin ka ji su a sautin kira. Wanda idan an kira ka mutum zai ji waƙar Auta MG Boy, maimakon a sa ma waƙa daga kamfani wanda baka zaɓa ba. Auta MG Boy ɗin ya wallafa kamar haka: idan kana buƙatar Baba a yi mana aure, za ka danna star sai ka sa 410, sannan sai ka sa *15#. Ma'ana da Turanci za ka sa *410*15#. Ita ce waƙar Baba a yi mana aure. Sannan kuma da waƙar Labari na na zuciya, Labari na zuciya shine za ka sa *410*17#. Ma'ana za ka danna tauraro 410, sai ka daɗa danna tauraro, sai ka sa 17, sai ka bi shi da hash. Sannan ya daɗa cewa domin sanya waƙar Kamar da Wasa a sautin kiran wayarka, za ka sa *410*16#. Ma'ana za ka danna tauraro 410, sai ka sa tauraro, sai ka sa 16, sai ka sa hash. Waɗannan waƙoƙi dai suna da matuƙar daɗi waɗanda Auta MG Boy ya yi, kuma Auta MG Boy ya samu wannan ɗaukaka ne daga kamfanin MTN, wanda sun ba shi dama shi ma zai shiga jerin mawaƙan duniya wanda za a iya jin caller tone ɗinsu. A nata ɓangaren kuma jaruma Nafisa Abdullahi ta shiga jerin jaruman fim ɗin kudancin Najeriya wanda ake kira da Nollywood. Jarumar dai ta shiga jerin manyan jaruman Nollywood ɗin irin su Iteko da kuma Zubby Michael da su irin su Tonto Destiny. Jarumar dai ta samu wannan ɗaukaka ne a sanarwar da aka yi a Google, wanda jarumar ta fi kowa wanda ake searching a cikin Google. Wanda haka ta sa jarumar ta doke matan Kannywood, wanda a da jaruma Rahama Sadau ce akan wannan level, wanda Rahama Sadau ɗin ce ma dalilin haka ya sa take daɗa cusa kanta a cikin fina-finan kudancin Najeriya. A jerin matan Kannywood da suka fi kowa ɗaukaka, Nafisa Abdullahi ce ta farko, sai Rahama Sadau wacce take take mata baya, sannan sai Hadiza Gabon wacce ta zo na uku, daga nan sai Fati Washa wacce ta yi mata na huɗu. A ƙarshe kuma sai Maryam Yahaya, duk da cewa Maryam Yahaya ta ɗan kwanta ba ta da lafiya, amma sunanta ya shiga duniya. Maryam Yahaya dai da ita ce take matsayin na biyun ƙarshe, amma yanzu haka Maryam Yahaya ita ce na a ƙarshen 'yan matan Kannywood. To wannan abu dai ya ba mutane mamaki sosai, ganin cewa waɗannan jarumai kusan sun ma ɗan a'aje fim, maimakon yadda ake ganin sabon fuska irin su Momee Gombe a yanzu haka wacce su suka take wasa da sauransu. Amma duk da haka waɗannan jarumai sun danne duk 'yan matan Kannywood, duk da cewa duk wanda ya riga ka bacci zai riga ka tashi. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.